Bayan kammala wasannin rukuni a gasar zakarun nahiyar Turai da aka yi a tsakiyar mako, inda tuni ƙungiyoyi irin su Liverpool, Barcelona, Arsenal, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Lille da kuma Aston Villa suka tsallaka zagayen 'yan 16. A yanzu suna jiran ƙungiyoyi takwas da za su fito daga ƙungiyoyin da suka ƙare daga mataki na 9 zuwa na 24. Kuma tuni hukumar kula da ƙwallon ƙafar nahiyar Turai wato UEFA ta haɗa jadawalin yadda waɗannan wasanni za su gudana. Wasannin da za su kasance ne kamar haka. Brest za ta ƙara da PSG, Feyenoord ta ƙara da AC Milan, Juventus kuma ta ɓarje gumi tsakaninta da PSV. Akwai wasa tsakanin Monaco da Benfica. Celtic kuwa za ta haɗu ne da Bayern Munich. Sporting kuwa za ta haɗu ne tsakaninta da Borussia Dortmund, wacce ta kai wasan ƙarshe a kakar da ta gabata. Club Brugge ta ƙara da Atalanta, sai kuma wasan da ake ganin shi zai fi ɗaukar hankali a wannan mataki, wato tsakanin Manchester City da kuma Real Madrid. Eh, Real Madrid ɗin nan dai da kuka sani, wacce take kare kambun a wannan shekarar. To ya kuke kallon yadda wannan wasa zai gudana? Kuna ganin Real Madrid za ta ɗora ne daga abin da ta yi wa Manchester City a kakar da ta gabata? Koko kuna ganin dama ce a yanzu da ita Manchester City ta samu don rama biki? Su dai ƙungiyoyi irin su Liverpool, Barcelona, Arsenal da sauransu suna can suna jiran waɗanda za su fito daga wannan mataki. Mu haɗe a comment section.
RFI.